Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Ina kallon wani gidan talabijin ne a Rajawi Online TV a YouTube, sai na ga an yi hira da wa'insu 'yan mata na ji kai, tunda ba bidiyo ba ne, ana hira da wa'insu 'yan mata suna ba da labarin halin da suka shiga daga taimako. Bari in ɗan gutsuro kaɗan daga cikin bayanan mu ji.
Fitowar ku daga gida.
To, mu dai mun fito ne za mu je gurin aiki, misalin ƙarfe 7:20 muka fito, amma lokacin da abin ya faru zai iya kaiwa ƙarfe 7:40. To, za mu wuce, sai matan tana tsaye a bakin titi. Sai ta ce da Allah mu taimaka mata da wannan kayan, mu tsallaka mata da su zuwa bakin titi. Sai muka yi kamar ba mu ji ba, sai ta ƙara mana magana, ta ce, "'Yan mata, da Allah ku taimaka mana da kayan nan, ku tsallaka mu da shi zuwa bakin titi."
Muna sauraron ki.
To, sai muka zo, ita dai da jaka a hannunta ta rataya, sai wata farar leda, sai kuma buhu an ɗaura kaya a ciki, ba mu san meye ba, sai kuma wata baƙar leda ita ma babba. Sai na ɗauki buhun, Sadiya kuma ta ɗauki wannan baƙar leda. To, da ta ɗauka sai muka tsallaka titi, mun tsallaka na farko. To, na biyun dai gaskiya ban sani ba, mu muka tsallaka, tsallakar da mu aka yi, ya me ya faru dai ban sani ba. Ni dai tun daga nan ban kuma sanin inda kaina yake ba, ba mu san inda muka tsinci kanmu ba sai da muka zo nan garin Daura, sai na ji tana cewa ku zo mu tsallaka titi, sai nake cewa bai
Muna yara an karantar da mu tun a makarantar allo cewa idan ka ga wanda ya girme ka da kaya, to ka ruga da gudu ka ɗauka ka kai masa har gida. Sannan kuma in ya ba ku kuɗi ku ce mishi a'a, kun yi don Allah ne. Wannan shine karantarwar da aka yi mana tun muna makarantar allo. Abokaina da muka yi makarantar Malam na Balogu a Kakuri za su shaida da wannan. So shi yasa ko da muna ƙwallo haka a titi, idan muka ga wanda ya girme mu, ba fa wanda ya haife mu ba, a'a, wanda ya girme mu, yauwa. To kaga an karantar da kai wanda ya girme ka, ba ma wanda wai ya ma kai munzalin babanka ba ma kenan, a'a, ƙasa ma kenan, in dai har ya zama yayanka ne, to duk abin da kake yi ka bar abin da kake yi. Ba zan manta ba, muna irin ƙwallon layi ɗin nan, idan muka ga wani ya zo da kaya, to manyanmu da muke ƙwallon tare za su kira sunan ɗaya daga cikin su ce, wane ga wance je, ga wane je ka anshi kaya ka kai mishi gida. Da gudu kuma za ka bar ƙwallon nan ka kai, kuma in ya ba kuɗi zaka ba za ma ka kana kaiwa kawai za ka juya abun nan, sai dai ya bi ka da addu'a. So yanzu idan muka duba wayannan 'yan mata da aka zanta da su, ƙila iyayensu sun ba su irin wancan tarbiyya mu ma da aka ba mu. Tunda mu da malamanmu da iyayenmu duka su suka koyar da mu wannan cewa idan ka ga babba da kaya ka amsa, kuma kar ka amshi kuɗin shi. To yanzu kun ga taimako yana nema ya zama abu da wahala. Shi yasa wani lokaci za ka ga yaran sai ka ga kaman ba a ba su tarbiyya ba ne ko kuma dai makamantansu. A'a, zamanin ne yanzu ya zo da wani abu daban. Ba zan manta ba, wani yaro da asuba a Kaduna, da asuba ya fito za shi masallaci, baban shi ya wuce ya haka, ba su fito tare ba a ranar, sai yana fitowa sai ya ga wani tsoho haka, sai ya ce mishi, "Yaro, da Allah ina ne gidan wane?" Sai ya kira sunan wani shahararre, sai ya ce, "Idan ka bi nan ka yi haka shikenan." Hakan da ya yi shikenan, shi ma sai haka sai ya ɓace. Allah ya sa yana da rabon abin nan. An je masallaci an dawo, baban ya dawo ya ce, "Ina wani?" Maman ta ce bai dawo ba. So nan fa hankali ya tashi ne aka dinga addu'o'i, aka ta addu'o'i, Allah ya bayyana shi, ya ce, "Eh to baba, kana kallon ka lokacin ka riga ka wuce, sai na ga wani mutum tsoho ya ce ina ne gidan wane, nake mishi kwatance, shikenan ni ban gani ba, kawai sai na gani a wani gida." To haka dai Allah ya kuɓutar da shi. To shi yasa yanzu kun ga mutane ba sa son taimako na irin ko a ga wani da makamantansu, to abun ne abun tsoro ne. Abun ne abun tsoro. Kuma abun taimako yana iya haifar ma mutum waƴansu bala'o'i da masifofi daban-daban. Wani ba ma sace ka za a yi ba, a'a, wani kawai daga taimako ne sai a baka sunan ɓarawo, a ce ai ɓarawo ne. Tunda mun sha ji mun sha gani a social media. Tun kafin zuwa social media muna ganin abubuwa da dama, wani daga taimako kawai shi kenan sai dai ya tsinci kanshi a lahira. A sa mai taya a ƙona, a yi kaza kaza da makamantansu. To shi yasa wani lokaci kar mu ga laifin wa'yansu idan suka ƙi taimakawa. A'a, wallahi saboda suna da experience ne, ko kuma ya faru da wani nasu, Ko kuma ya faru da su kansu, su ne suke da experience ɗin. To amma dai ko ma dai menene, kullum mu tsarkake zukatanmu. In muka yi don Allah, Allah zai kare mu in Allah ya so ya yarda. Muna fata Allah shi kare mu da dukkan wani sharrin abin halitta. Wannan glass ne da ake ce mishi digital abin nan, smart glass. Da shi yana da Bluetooth, za ka iya ansa waya da shi, za ka iya komi ma dai na wayanka za ka iya yi da shi, amma babu kyamara a jiki, amma dai smart glass ne. Idan kana so to kai min magana ta wannan number WhatsApp, za a yi maka oda in Allah ya so. Ni ma da shi nake amfani, ga shi na ido na. Za ka iya ansa waya, sannan kuma kana musamman ma masu driving, kaga ba kyau kana driving kana ansa waya, kawai a kira ka kawai sai dai ka abun nan, in baka da Bluetooth na mota kenan da makamantansu. So muna fata Allah ya datar da mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.